Ko idan an je kotun nan, tunda an ce yayi haƙuri, ya ƙi yayi haƙuri. Kin fito kin ba shi haƙuri, ya ƙi yayi haƙuri. Ko a matsayin shi na uba, muna ganin shi tamkar mahaifi a wajenmu. Muna ganin shi tamkar mahaifi a wajenmu. Yau idan muka shiga cikin damuwa, mukan iya zuwa wajen su su share mana hawaye. Ko an ce yayi haƙuri, ya ce ba zai yi haƙuri ba. Idan kika je kotun nan ko, ki kaskantar da kanki, ki ƙara kaskantar da kanki, ki ƙara ba shi haƙuri. Ki roƙe shi, in ta kama ki sa gwiwa a ƙasa ki ce mai yayi haƙuri, duk ki masa. Za mu ji, za mu gani, zai ƙi yin haƙuri ne a matsayin shi na uba? Uba ne ba kai a wajen mu ba, amma a ce ka yi haƙuri, ka ce ba za ka yi haƙuri ba. Yarinyar nan fa mace ce, mace ce fa. Bai kamata a je a ajiye ta, a je a sa ta a gaban kotu ba. Ko dan saboda ita mace ce, ta ci darajar mata. Kuma ta ce ka yafe mata, ta ce ka yi haƙuri, kai ka ce ba za ka yi haƙuri ba. Waye kai? Allah ma muke masa laifi ya yafe mana, ballantana kai. Iye, muna ganin mutuncinka, muna ganin darajanka, mun ɗauke ka matsayin nan mahaifi a wajen mama, a ce ka yi haƙuri, ka ce kai ba za ka yi haƙuri ba. Who are you? Ubangiji ma muka masa ba daidai ba, yafe mana yake yi. Yarinyar nan ta gane kuskuren ta, ta fito ta ce ka yafe mata, kai ka ce ba za ka yafe mata ba. Wannan wani irin rayuwa to muke ciki? Ku an muku abu kun ce ba za ku yafe ba, ina ga kuma sauran irin mutane mu haka nan? Iye, tsakani da Allah fa, a matsayinka na uba, a ce ka yi haƙuri, ka ce kai ba za ka yi haƙuri ba. To idan ka ga dama ka kai ta prison. Eh, ka kai ta prison bayan kotu, ka ɗauke ta ka kai.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Anas M Shadda. To ki kuma baiwa Allah, wannan wani irin salon bada haƙuri ne? Wani irin salon bada haƙuri ne haka? Wato ina ta ganin bidiyoyin mutane da suke ta bawa Ordinary Ahmad Isa haƙuri akan wannan waƙiyar da take faruwa tsakanin shi da wannan baiwa Allah yar Maraban Jos, akan wacce baiwa Allah da Allah ya mata rasuwa, wanda wasu suka kashe ta, wasu fusatattu suka kashe ta ba da haƙƙinta ba. Wato abin da ya ban dariya da ita wannan baiwa Allah, wai tana ba ita baiwa Allah da Ordinary Ahmad Isa ya kai mai Barkatai Family Radio ya kai ƙara kotu. To kuma amma shine kuma kun ga yadda take yin abin, ita ba kaman ba manner of approach. Wannan alamu yana nuna ke ma baki da tarbiyya. Ya haƙuri, ya haƙuri. Allah ya sani ba na zo in miki bidiyo ko in zage ki ba ne ko in taɓa miki mutuncinki ko wani abu, amma na zaɓen ya haka ne saboda 'yan baya su hankalta. Yanzu ke ma da kike wannan bidiyon, maybe kina so ki implicating kanki cikin wata matsala wadda baki sani ba. Ita wannan baiwa Allah laifi ta ma Ahmad Isa, Ordinary Ahmad Isa, laifi ta mishi, ba mai inkarin wannan. A lokacin da Ahmad Isa, na bibbi abin din na gani, amma ban yi magana a kai ba, ban yi bidiyo a kan rasuwanta ba da komi, amma dai wa'inda suka yi wasu na yi addu'a. Mostly abin da na san na yi, Allah ya sani, Allah ya sani, shi da na yi domin sa ya sani, tunda ba neman yardar wani nake ba. Na mata addu'a gare ta, ga iyalinta da 'ya'yanta da mijinta da sauransu wanda suka rasa ta. Na yi addu'a kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi bakuncinta. Ita tata ta yi kyau ai. Wanda ya mutu, wanda Allah ya ansa rayuwar shi ta sanadiyyar wuta, ai mun san makomarsa, yana cikin shahidai. So kun ga ita kuma banda wannan ma, ita fa wasu ne suka ɗauki rayuwar tata, ba su suka halicce su ba, ba su suka halicce ta ba, ba su halicce ta ba fa, ba su halicce ta ba, suka ɗauki rayuwarta. So kuma ga ayar Qur'ani nan ƙarara, duk wani wanda ya yi sanadiyar mutuwan wani mumini, ya kashe wani mumini, sakamakonsa shine wutar jahannama, khalidina ma fiha abada. Wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannama khalidina fiha abada. Ina tunanin haka ayar take. A yi haƙuri, ni ba malami ba ne. So kun ga dole mu kyautata mata zato. So duk ƴan uwanta sai dai a yi baƙin cikin rashinta, amma wallahi tata ta yi kyau. Mu yanzu tamu ce ta rage, ba mu san tamu ya za ta kasance ba. Amma ke kin fito matsayin ki da kika fito kina son ki ba da haƙuri, kuma kina maganganu wanda ba daɗi. Na ji wani wancan mutumin da bana son ma in dinga magana akan shi, wancan shi ma kamar ɗan Kaduna ne wanda ya fito shi ma yana Maganganu kwatankwacin haka. Haƙuri yake so ya ba da, yana faɗan wane ne shi Ordinary Ahmad Isa, matsayinsa da waye, har yana ƙoƙarin shi ma dan me ba zai yi haƙuri ba, kuma yana tursasa wasu su yi haƙuri. Wai waye gaya muku a addinin Musulunci? Waye gaya muku dole ne, dole ne in amma mutum laifi ya zama dole ya haƙuri? Waye ya gaya muku haka? Ai Allah ne da manzansa suka ce in an maka ba za ka iya haƙuri ba, to ka bi matakin shari'a, a bi maka haƙƙinka. So idan Ahmad Isa ya yi wannan, ya yi haƙuri, wannan ganin damansa ne. In kuma ya bi matakin shari'a, inda yanzu ta fi ƙarfin shi ne, kuna gan an za a yi dambe ta fi ƙarfin shi, saboda ya san menene shari'a, ya san meye law, sai ya bi ta hanyar da za a an san mishi haƙƙi. Shi yanzu bai da hanyar da zai, kuna tarin ta fi ƙarfin shi? A mu tambayi kanmu wannan amsan, ba ta fi ƙarfin shi ba, amma ya bi matakin shari'a tunda ita ta zo ta kama sunan shi, ta yi maganganu marasa. Kuma ya kamata duk ɗan Maraban Jos, tunda na zaɓi yi wannan maganan yanzu akan wannan bidiyon naki, ya kamata duk ɗan Maraban Jos ma ya yaba ma wannan bawan Allah ne. Wallahi ba na shiga sabgoginsa, wallahi wallahi ba na shiga sabgoginsa, amma ina bibiyan. Akwai kisa kisan da in yana yi, wallahi yan kai ƙarfe 3n dare ban yi bacci ba, ina bibiyan case din. In wannan ya kare, in shiga in ga wanne ne part 2, in shiga, zan ta bi har gobe, in ta bi har sai an gama case din. Akwai inda ko baka ƙaunar Allah sai ka yaba ma bawan Allah nan, tare da cewa shi ba yana da kurakurai a wasu wuraren. To ba dan adam ba ne? Dan adam ne, zai iya yin abin da yake daidai, zai iya yin kuskure. A haka aka halicci dan adam. Ba dan adam, in ka cire fiyayyen halitta, ba wanda yake 100%. Wannan shine taken gidan rediyon nasa ma. So amma baiwa Allah, kin fito kina son ki ba da haƙuri, kuma kina so yanzu shi ma yanzu zai ɗauki mataki a kanki, kina cewa waye shi, kuma kina kiran shi uba ne, uba ne a wurinku. Yanzu don girman Allah ki ya haƙuri, ba da cin mutunci ba. Wanda yake matsayin uba a gare ki, zaki iya magana da yanda kike mai magana haka, kina ɗaga muryanki, kina mishi faɗa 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 faɗa? Tsaran ki ne ki, wanda a haifo haihuwar kaji ya haife ki. Wato mu dinga sa hankalinmu a abun abu rai ya ɓaci, bai ma aka miki na ɓata rai ke. Ba laifi ba ne mutum an mai ba daidai ba ya ɗauki mataki, kuma an ba shi haƙuri, ganin daman shi ya haƙura, ganin daman shi ba zai haƙura ba. Case nawa Ahmad Isa ya yi da kuke cewa yana ba mutane haƙuri, yana lallashin mutane, ko yana tursasa mutane su haƙura? Ina yake tursasa mutane? Yana da girman shi da capacity shi yake ba mutane haƙuri. In sun ga dan dama, mutane wanda suka ga kiman shi da darajar shi su haƙura. Mutane nawa ya ba haƙuri ba su haƙura ba? Yana tilasta sai ce dole sun haƙura ne? Abin da zai iya yi, in bai ga dama, ganin daman shi ya kori case ɗin, in bai ga dama ba ya saurari case ɗin, ko ya ce su je gaba misali, ko ya bi mai haƙi haƙin shi. Ba daidai ba ne, don girman Allah, don girman Allah, ba daidai ba ne wannan. Kina magana cikin ba ladabi, kina faɗa, kina kaza kaza kaza, ba daidai ba ne. Ina amfani da wannan dama, don girman Allah, wanda ya ga wannan bidiyon, ni ban san handles ɗin shi mai girma Ordinary Ahmad Isa ba, saboda yanzu ma mamaki an buɗe page da dama da sunan shi. Don Allah a yi tagging ɗin shi ko a yi tagging ɗin Usaini ɗan Hajiya. Don girman Allah, wanda ya gani, arziki nake roƙo. Don girman Allah, wanda ya gani, a yi tagging min su, wanda ya san handles ɗinsu. Muna amfani matsayinmu na musulmai. Wannan baiwa Allah ta yi kuskure kuma ta amsa kuskurenta tun kafin a kai ga kai ta kotu. Na ga bidiyonta da take ba da haƙuri. So don girman Allah, a kalli ƙarancin shekarun nata, a kalli ƙarancin ilimi nata na 'ya mace. Don girman Allah a yi haƙuri. Mai girma Ahmad Isa, muna baka haƙuri on behalf of ita da ahalinta da familinta. Don girman Allah, don girman Allah, don girman Allah, don girman Allah, idan ka ga wannan bidiyon namu, muna mai ba da haƙuri. Don girman Allah a mata haƙuri. Don girman Allah a mata haƙuri. Waɗanda suke da tunani irin nata, wanda za su kafa mutum su ta ci mai mutunci, su zazzage shi, yanzu kuma sun hankalta, sai mutum ya kiyaye. Doka ba ta dama ba kawai social media za ka sa data 2000, 1000, ka zo ka kafa mai mutunci. Haka alaji mutane suka mai da rayuwa yanzu. Idan mota ka ta lalace yanzu, za ka ɗauki, ka san bakanike za ka je ka kai ma. In ba ka da lafiya, abu ya kai za a ma surgery ko wani abu, ba za ka je ka nemi bakanike ba, ka san likita za ka je ka nema, asibiti za ka. Amma abin da ya shafi ɓangaren masana shari'a, ba a bar ma masana shari'a. Abin da ya shafi ɓangaren addini, wanda ba su da ilimi akan abu su za su zo suke shiga cikin hurumu. Ba a ban ma mutane su dinga magana akan hurumominsu. Kawai media ta zama abin da ta zama. Kawai ka kafa mutum mai mutunci wanda ya girme ka, ya haife ka, ya fika, ka ci mai mutunci, ana ganin daidai ne. In ka fito ka yi magana, ka ba mutane shawara, a ce kana bakin ciki da su. Mai girma Ahmad Isa, Usaini Dan Hajiya, don girman Allah, in ka ga wannan saƙon nawa, isan mun gurin mai girma President Ahmad Isa. Don Allah muna ba da haƙuri. Wassalamu.